Imam a cikin ɓangaren ilimi na hadisi, kuma a'lamu ahli, ya bi kowa sanin ilimin hadisi da illarsa a zamaninsa, shine Ibn Madini. قال حدثنا عبد الرزاق، shine Ibn Humam ibn Nafi al-Himyari, maulahum Abu Bakar as-San'ani, mutumin ƙasar San'an a ƙasar Yaman, thiqa ne, hafiz ne, musannif mai yin yana ta musannaf nasa, musannaf Abdurrazzaq. Shahirun, ya shahara, amiya fi akhir umrihi, ya makance a ƙarshen rayuwarsa. Fataghayyara, sai haddasa ta canza, wa kana tashayya, ya kasance na shi'anci. To amma kuma ana karɓar hadisin saboda bai da'awa zuwa ga shi'ancinsa ba. Qala akhbarana Ma'mar, Ma'mar shin min Rashid al-Azdi, maulahum Abu Urwa al-Basri, ya zauna a ƙasar Yaman, thiqa ne, thabtun fadil, mai falala. Illa annahu kana fi riwayatihi an Thabit wal A'mash wa Hisham ibn Urwa shay'an. Shi riwaya wannan bawan Allah Ma'mar da wajen wa'annan bayan Allah da Thabit da A'mash da Hisham akwai matsala. In ka ga riwayar Ma'mar daga Thabit ko kuma daga A'mash ko daga Sulaiman ko daga Hisham, to akwai matsala, suka kula da riwayarsa. An Zuhri, daga Imam Zuhri, shine Abubakar Muhammad ibn Muslim ibn Abdullah ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri, daga mai Zuhra, Baƙureshe ne, imamul mutqin faqih. Afwan, ma dan kurɓa kaɗan. Ai mun afuwa, kusan jikin tsufa. To wannan bawan Allah Imam Az-Zuhri thiqatun thabt, imam ne hujja, malam malamai, malamin sai Imam Malik, wanda an sha roman ilimi a wajensa. Malami ne wanda baya tsoron masu mulki, baya tsoron zai shiga ya faɗa tsage gaskiya gaban mai mulki. In ka ga dama ka ɗauka, in ka dama ka bashi. Ga karamci, ga kyauta. Shine kaɗai wanda yake taran Hausa bata dace a faɗa ba, sai ya tara ara da ka, to zan ce ya tara dutse da ka. In ka zo wajen sa, wani da Allah ba ni kaza, sai karɓo bashi sai baka. Kuma da ikon Allah sai Allah ya sa aka masa kuɗin bashin har da ƙari ya biya bashi. Amma ni ko kai, ni ba zan iya ba. Sai mutum ya kwana ciki. Wani zo ce da Allah bashi da kuɗin aure, ka bashi kuɗin aure, ka je ka karɓo bashi ka bashi, kai yaushe ka biya? Kuma yaushe zaka kai kanka ba kai wa kanka auren ba, yaushe zaka yi wani? To amma shi bawan Allah da yake imaninsa ya dogara da Allah, Allah ka samu dogara da kai sosai yadda ba mu samu nifaka ba. To sai Allah bashi wannan daraja. Hafiz ne, faqih, mutqin, qararri ala jalalatihi wa itqani, yana da jalala, yana da itqan wajen ilimin hadisi. An Sa'id ibn Musayyib, daga Sa'id ibn Musayyib, shine Ibn Musayyib ibn Hazan ibn Abi Wahab ibn Amr ibn A'id ibn Imran ibn Makhzum al-Qurashi Makhzumi. Mun samu ruwayar Qurayshawa guda biyu a cikin wannan ruwayar, mun samu ruwayar Yamanawa guda biyu a wannan isnadin. Saboda wannan bawan Allah daga cikin wato ahadu ulama al-athbat, manya-manyan malamai tabbatattu da fuqaha al-kibar, manyan malaman fiqh. Sannan ittafaqu ala anna marasilahu asahul marasil. Malaman hadisi sun hada kan cewa duk mursali wanda yake na imam wannan bawan Allah sai Musayyib, to shine isnadi mafi inganci. Ibn Madini yake cewa la a'lamu fi tabi'ina awsa'u ilman minhu. Yace ban taba sanin wani mutum ba a cikin tabi'a wanda ya tattara ilimi irin na ilimin Sa'id ibn Musayyib. An abihi, daga babansa. Wane ne babansa? Shine Al-Musayyib ibn Hazan ibn Abi Wahab Al-Makhzumi Abu Sa'id, lahu wa li abihi suhba. Shi babansa sahabi ne, kakansa ma sahabi ne. Wato baban Sa'id ibn Musayyib sahabi ne, kakansa ma sahabi ne. Shi baban nasa rawaito daga an jaddihi, wato daga jadduwa jaddi Sa'id, daga baban Sa'id. Kaga wannan isnadin daga cikin lataifi falalasa riwayar mutum daga babansa da kakansa. Tunda muka fara ba mu samu isnadi irin wannan ba a cikin Adabul Mufrad, riwayar da daga babansa, baba kuma daga kakan yaron. Kakansa sahabi ne, ya samu shahada a lokacin da aka yi yaƙin Yamama, lokacin da aka je hurubar Ridda bayan ma'aikin sallam ya faku.
Imam Bukhari da Abu Dawud sun rawaito masa. Annahu atan nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai musulunta. Fa qala, sai sallallahu ce masa, masmuk, ya sunanka? Wannan ladabi ne, ya halatta idan mutum ya zo wajenka ba ku yi mu'amala ya tafi ka tafi ba, ba san sunansa ba. Ah, wane, ka gane wanda ya zo ko? A'a, ya zo dai mun gaisa, ya sunansa ban sani ba. Shikenan ya tafi da labarin. Amma yanzu wane wane, ya sunanka, daga ina kake? Ka san sunansa, ka san daga inda yake. In ya zo da alkhairi an san wane ne da sunansa da daga inda ya zo. In ya zo da sharri ma an san wane ne. Kamar yadda ƙasar nan yanzu, garin nan yake cikin haɗari a yanzu, kawai ba ka san hawa ba ka san sauka ba, a far maka. To idan ya kasance ka samu damar sanin sunan mutum, ka san sunansa daga inda yake, in ya da dama ka sani, in ma ya ƙarya dai za a iya gane shi insha Allah. Yace masmuka, ya sunanka? Yace qala Hazan, fushi, a tsorata kenan. Qala sallam, sai ya ce masa, anta sahlun, kai mai sauƙi ne. Yace na suna daga Hazan ne koma Sahal. Sahal ta sauka, mai saukin mu'amala, ba tubus lubus ba. Ka san akwai tubus lubus wanda ranka zai ɓaci, ba iya abin kirki a ta cutarsa. To amma Sahal wajen yi maka al'amura bai ta maka da hankali ba, ba zai ruɗa ka ba, ba zai dame ka ba. Sahal mu'amala, ba hargagi, ba ya ɗaga murya, ba ya zage-zage, ba ya kawo matsaloli, bai zama annoba ba. Ya ce anta Sahal. To wannan bawan Allah asalin ya gaya masa wannan sunan, kala sai ce la yughayyiru isman sammanihi abi, ni ba zan canza sunan da babana ya raɗa ba. Allah shirye shi. Shi bai canza sunan da babansa ya raɗa masa ba. Amma da ya bi wannan shata an sallam da ya fi masa alkhairi. Sai jikan sai yake cewa qala Ibnu Musayyib, Sa'id kenan, ya ce fa ma zalat alhuzunatu fina ba'du. Yace shi yasa har yanzu wannan fushin bai fita daga cikin danginmu ba. Wato suna da al'ada ta fushi. Kaga da kakan ya karɓa ya koma Sahal, sai su zama Sahal. Bi ma'ana sunaye suna bin mutum. Duk an cewa al-asma la ta'allal, asma la tu'allal, ba a bin suna, ba a bin ma'anarsa, ba sai ka damu da suna ba. A'a, wani sa'in yana tasiri ga mutum, yana tasiri, yana tasiri. Ya sunanka? Ka duba sunanka, sai ga wani sa'in kana bin irin wannan. To dan suna ne mai daɗi, ka gode Allah da iyaye suka sanya maka shi. Ɗaya riwayar da ta karfa wannan shine qala haddathana Ibrahim ibn Musa. Ibrahim bin Musa shine Ibn Jarir at-Tamimi, Abu Ishaq al-Farra ar-Razi, yulaqab as-Saghir, thiqatun hafiz. قال حدثنا هشام ابن يوسف شيني الصنعاني متمن يمن، أبو عبد الرحمن القاضي القاليني، ثقة. أن ابن جريج، دقى ابن جريج شيني عبد الملك ابن عبد العزيز ابن جريج المكي الأموي مولاهم، متمن مكة، ثقة فقيه فاضل. Yana cikin waɗanda suka fara rubuta hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin da Umar bin Abdul Aziz ya rubuta wa Imam Zuhri, ka rubuta, ka tattaro hadisai ka rubuta, shi ma ya rubuta masa wasiƙar ya saki haɗa shi ba. To amma wanda ya fara gamawa shine Imam Zuhri wanda tara hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ibn Jurayj yana yin tadlisi, to amma nan bai kawo tadlisin ba. Yace anna Jurayj akhbarahu qala, ya ce akhbarani Abdul Hamid ibn Jubair ibn Shayba, shine Ibn Uthman ibn Abi Talha al-Abdari al-Hajabi ko al-Hujabi, mutum Makka, thiqa. Qala jalastu ila Sa'id ibn Musayyib, na zauna wajen Sa'id ibn Musayyib, fa haddathani, sai bani labari anna jaddahu Hazan, cewa kakansa mai suna Hazan, anna jaddahu Hazanan qadima, ya zo jama'a sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai sallallahu ce masa masmuka, ya sunanka? Qala, sai ce ismi Hazan, sunana Hazan, fushi. Qala bal anta Sahal, ya ce sai dai sunanka Sahal, mai sauƙi ba mai fushi ba. Qala, sai ce ma ana bi ghairi ismin, ya ce ma ana bi mughayyir isman sammanihi abi, ya ce ni bana cikin wanda zai canza sunan da babana ya rada masa. Haka ya faɗa, ta yi ba yadda na faɗa ba ya faɗa, amma dai ya faɗa haka. Qala Ibn Musayyib, Ibn Musayyib ya ce fama zalat fina huzuna, shi yasa har yanzu fushi na tare da mu, ba mu gushe muna samun fushi tare da mu. To wannan hadisin da Imam Bukhari ya kawo, ɗaya yana ƙarfafa ɗaya, kamar yadda malam ya kawo shi a cikin nan, ɗaya ne yana ƙarfafa ɗaya. Za ga ya ce Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin sahihinsa ta hanyar Ibrahim bin Musa da wannan isnadi, sannan ya zo ta hanyar Ibn Sa'd a cikin Tabaqat. Hadisi ne wanda bai da matsala insha Allah.
Wannan shine hadisin da mu karanta a yau. Za mu ɗauki hadisi na nan gaba a sati mai zuwa in Allah kama da lafiya. Ismu Nabi sallallahu alaihi wa kunyatuhu, suna Annabi sallam da alkunyarsa, da kuma bayani game da wannan. A taƙaice, suna yana tasiri ga ɗa. Turan da Allah ya baka ɗa, ka sanya masa suna mai amfani, mai albarka. Ba cewa nake kai ta Yarabawa ba, ka sa masa Abdulrazak, Abdulganiyu, ka tafi wajen kuɗi sosai. A'a, ka sa masa suna mai albarka wanda zai amfani al'umma, ya amfani kansa insha Allah. Za mu tsaya nan insha Allah. In da akwai tambaya a yi, in babu kuma. طيب، أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.